Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Muna fatan kuna bibiye da mu kuma buku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba. Malam Abdul, barkamu da dawowa.
To na haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda a yanzu kuwa shirin zai daura tare da bakonmu wanda tuni ya shigo cikin wani ɗakin shirye-shirye namu har ma ya zauna akan kujerarsa, wato Alhaji Yakubu Aliyu, wanda yake shine shugaban gamayyar kungiyoyi na sauran kabilu na ƙasa gabaki ɗaya. Ranka daɗe, barka da shigo.
Barkanmu dai.
Na to alhamdulillah. To ranka daɗe, bari mu kalli a waɗannan zaɓuka da aka yi su a ranar 11 ga watan Nuwamba, ranar Asabar kenan, zaɓen gwamnonin, wato a gwamnan Kogi da Imo da kuma Bayelsa, wanda tuni dai ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana jihohi guda biyu, saura jiha guda ɗaya, inda a jihar Kogi an ayyana wato a shi Honorable Usman Ododo na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen wato gwamnan jihar da aka yi. Sannan kuma a jihar Imo, Hope Uzodinma, wanda yake gwamna ne mai ci, ya ƙara samun nasarar lashe zaɓe ɗin a karo na biyu, wanda Bayelsa ne har zuwa yanzu ake jiran ayyana shi a yau Litinin kamar da hukumar zaɓe ta yi alkawari a jiya. Idan kalli waɗannan zaɓuka ɗin da kuma zarge-zargen da ya biyo waɗannan ababe da kuma jawabin shi wato a ɗan takarar jam'iyyar SDP wanda ya zo shine na biyu a jihar Kogi, me za ka iya cewa?
To, assalamu alaikum masu saurara.
Alaikum salam.
Wato zaɓuɓɓuka abun akwai ban al'ajabi, akwai kuma almara ciki. Yanzu tunda muna magana Kogi ne, zaɓe an yi shi ranar Asabar an gama. Amma idan ka duba ƙorafi da kamar su jam'iyyun adawa suka gabatar, wato manya-manyan jam'iyyun adawa ɗin kenan, kamar ita SDP da kuma PDP. Ina ganin tun a ranar zaɓen ma shi kamar ɗan takarar jam'iyyar PDP da kamar ma ya yi protest cewa shi ba zai ma je ya kaɗa Ƙuri'ar ba, saboda yanayin yadda ya ga tsarin tafiyar.
ƙuri'a ba.
To shi kuma ɗaya ɗan takara, in ka duba jiya har ya fito ya fitar da wata sanarwa wadda za ta taɓa zuciyar duk wanda ya san yadda ƙasar take ciki, kuma yana nuna maka cewa wato gaskiya a ƙasar nan ba ta aiki kenan, domin ya ce shi ya yi da na sani. Da na sanin da ya kuma shine ya yi relying akan koko ya sa duk wani tabbacin shi akan irin tabbacin da ita hukumar zaɓe ta bayar cewa za ta gudanar da zaɓe mai tsarki, sahihin zaɓe a jihar.
sahihin
Amma abin mamaki sai ga duk alkawuran da ita hukumar zaɓe ta yi babu ɗaya da ta cika. So har ya zo ma yake cewa suna da damar da su ma za su iya ƙara alƙalman. To amma saboda suna ƙoƙarin su zama 'yan ƙasa na gari, sun haƙura sun bi tsari. To inda hukumar zaɓe wato ta yi shirin ta tsarkake kanta, kalaman nan kaɗai ya kamata a ce ƙorafin jam'iyyun adawa ɗin an karɓe shi.
Kamar me kenan?
Na cewa a duba me ya faru a Kogi ta Tsakiya, don duk matsalar akan Kogi ta Tsakiya suke kuka ai. Kogi Central kenan, wanda ya irin su Okene da sauransu da yawa, to kamar ɓangaren Ibira kenan.
To a cikin jawabin nasa ya yi batun magana sanar cewar ba batun magana zuwa kotu saboda yadda aka yi waɗannan abubuwa. Shin idan har misali mutane za su fahimci haka, musamman a wato 'yan takara su gane cewa da sun sha kaye su haƙura su manta da batun maganar zuwa kotu, duk da ma dai wato kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama cewar idan ka sha kaya, idan baka yadda da shan kayan ba, ka tafi kotu domin ka je ka nemi 'yancinka. Shin rashin zuwa kotu, me kake ganin a hasashenka na gaba a ƙasar nan idan aka ɗaura wannan abun har mutane suka yadda da wannan batu cewar da zaran kayi sha kayi kawai ka manta ka rungumi kaddara, ko an cuce ka ko ba menene ma da ya ka haƙura, ya kake ganin wannan al'amarin da ya kasance?
To za ka iya kallon shi ta fuska biyu.
Na'am.
Fuska farko, yana iya zama kamar ƙalubale ga su alƙalai. Rashin zuwa kotun, wani yana iya ƙin zuwa saboda yana tunanin koda ya je ba zai samu abin da yake abin koda kuma yana da gaskiyar.
abin da
Sannan fuska ta biyu, tana iya ba mu kuma 'yan siyasa dama su ɗauki wannan damar su yi amfani da shi su kai kansu inda madafan iko, Ko da daɗi ko ba daɗi, saboda suna tunanin in sun samu sun kai gaci, to babu wanda zai kalubalance shi. So kaga abubuwan in ka tattara su gaba ɗaya, wato da alherinsu da kuma rashin alherinsu. Alheri ɗaya shine zai gyara masu alƙalan zama. Ma'ana, idan 'yan siyasa da suka tsaya zaɓe suka nuna rashin gamsuwarsu da zuwa kotu, ko da mun je ma babu abin da alƙalan za su iya. Kaga na farko wannan ƙalubale ne a gurin alƙalai, su zauna su gyara kansu, su nuna kansu cewa to wannan al'amari challenge ne a gurinmu, ya kamata mu gyara kanmu, mu tsarkake kotu. Kuma bari in gaya maka wani abu, Abdul Fatai, wallahi inda alƙalai za su tsaya su yi aikinsu a ƙasar nan, to duk wani abin da kake tunani a Najeriya zai gyaru. Idan judiciary ta kyau a Najeriya, alƙalai suka tsaya suna aikinsu bisa ga doka da oda, to kusan kashi 100, to 75 matsalar Najeriya ta gyaru.
To yanzu ita su alƙalan ba sa aikin su yadda ya kamata kenan?
In za su tsaya su Eh, to in kika duba, kina ƙasar nan ai, hajiya, duk muna ƙasar nan. Yaya za a dinga ba da contradictory judgment? Abinda ake cewa contradictory judgment a kalmar Hausa shine wannan yana cin karo da juna.
Da juna.
Kuma mutanen nan duka kundi ɗaya suke amfani da shi, tsarin mulki ɗaya ne. Idan aka zo ga maganar zaɓe, shi Electoral Act ɗin abu guda ne. Dokar da ta ce kamar misali sashi 130 da kaza ko 180 da kaza, wanda yake wancan kundi haka yake kan wannan kundi. Sannan kuma code of conduct da yake guiding din su alƙalan, ma'ana wato tsarin gudanar da ayyukansu, duka abu guda ne. To amma alƙali zai iya baka hukunci a nan, wani alƙalin a gaba, wato the same competence court of jurisdiction, kuma ba ma don abin ma zai zama maka ba matsala ba ne. Idan misali yanzu ka samu tribunal, ka faɗi zaɓe a ƙaramar kotu, ka je gaba aka baka nasara, ka san cewa dama don haka aka yi matakin farko da na biyu har zuwa na uku.
Na uku.
Ta amma matsalan a wannan din, a the same level, a gefe guda, ɓangare ɗaya, jurisdiction ɗaya, kana iya samun wannan ya baka ka faɗi a the same case. Idan ya kama ga irin maybe kamar magana ne ta structure da ake magana, irin a ce wannan jam'iyya ba ta da ma'ana, ba ta da
Ƙarfi kenan.
Ba ta da, a'a, ba ta da tsani, matakala kenan, ma'ana ba ta da shugabanni, wato daga ƙananan hukumomi zuwa jiha har kuma a kai ga dai makamancinsu. To kana iya samun yanzu alkali a nan ya baka judgment ya ce wannan din baya cikin doka. Wani kuma yana iya ce maka wannan ɗin yana cikin doka, sannan ya ƙwace maka zaɓenka kuma a kan mataki guda.
Tufka da warwara kenan.
To ya za ka yi da irin wannan al'amari? Gashi na mun gani a court, a presidential tribunal na shugaban kasa. Kamar jam'iyyar APN ta kawo korafi akan Sanato Kashim Shettima. Yana da tiket biyu a hannunsa. Na farko yana da tiket ɗin sanata, sannan kuma bai murabus a wannan Kujerar neman, ba kujerar ba, murabus kan dama ko a sitting senator ba murabus zai ba, amma ba ka samun nomination biyu a lokaci guda, dole ka tsaya ɗaya.
kujerar.
Ba za ka samu tiket ɗin takarar gwamna ba, sannan kuma kana da tiket ɗin zama sanata a lokaci guda.
Na kenan wannan ana iya kwatanta shi da abin da ya faru da shi wato tsohon shugaban majalisar dattijai sanata.
Yawwa, Ahmad Lawan. To ka gani duk irin waɗannan cases, ka gani abu ne wanda ya kamata mutane su duba, su yi wa kansu karatun ta nutsu. Ko ni ɗin nan ina tabbatar maka yanzu in tsaya zaɓe, wallahi in na faɗi ba zan je kotu ba. Ni ma zan bi ra'ayin wannan ɗan SDP ɗin na Kogi State, ba zan je ba.
Na'am, to baya ga wannan, na san abubuwa da yawa mun fito da su. Mu kalli tsarin nan da ake maganar cewar shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin zai bawa wato su a sarakuna wato tsari a cikin tsarin mulki, wato zai ba su wani kulawa na musamman. Shin idan aka dawo wannan tsari din, idan muka duba lokacin misali mulkin mallaka, kafin nan gwamnati ta yi ƙarfi, da yadda sarakuna suke da ƙarfin faɗa a ji, da irin yadda suke tare da al'ummansu, suke kawo su ababe da yawan gaske, shin haka din idan har ya tabbata shugaban ƙasa cika wannan alkawari din, ya kake kallon al'amarin, irin cewa kenan da ya samu?
To gaskiya inda zai tabbata din, wato za a samu ci gaba. Saboda mutumin da yake da kamar wadda suka kamar mutanen da suka yi primary school, wato makarantar ƙasa da secondary school kenan, kamar shekara 40 baya, in ka duba ba babanka ne yake ma kai ka makarantar boko ba, Mai unguwar ƙauyen ku ne ke kama ka ya kai ka makaranta, ya miƙa wa makarantar cewa daga ɗan wane da wane da wane nan za su shiga makaranta.
ya kai ka
Wannan yana nuna maka ƙarfin mai unguwar kenan, ma'ana yana da faɗi, yana da iko a kan ɗanka fiye ma da kai da ka haife shi.
Iko.
Sai dai ikon da wato haƙƙin da Allah ya ɗora maka a matsayin uba ne, wannan kuma bai isa ya karɓe shi ba. Amma a dokance da authority yana da iko da ɗanka da ka haifa fiye da kai. To kaga mutane za su girmama su, kuma duk waɗannan matsaloli da muke samu na tsaro, domin a lokacin a matsayin ka na sarkin gargajiya ka san wane, ka san ɗan wane, ka san jikan wane, duk wanda ya zo sai ka san asalin shi kafin ma ya samu gurin tsuguna a ƙauyenka. So in wannan dokar 'yan siyasa za ta bari ta tabbata, saboda matsalar ba faɗan ba ne, yiwuwarta ne. Na farko dai kaga dole sai an yi wa tsarin mulkin kwaskwarima, tunda ordinarily shugaba sarkin gargajiya mai sanda ta farko, chairman ɗin local government ya fi shi matsayi, a ƙarƙashin chairman ɗinsa yake. In zai yi tafiya ma akasari sai ya rubuta memo ko kuma ya kira chairman ɗinsa a waya cewa zan yi tafiya. Ba shi da damar ya tafiya ba tare da izinin local government chairman ɗinsa ba, sai dai in shi chairman ɗin ne kawai ya girmama shi, yana ganin cewa ai sa'an ubansa ne ko sa'an kakansa ne, bai kamata ya mai walakanci ba. Kuma ita kaga sarauta, kai dan siyasa iyakacinka idan gwamna ne kai shekara 8, shi kuma sarki in Allah ya ajiye shi yana iya ajiye shi shekara 50, 60 ma, tun ba a haife ka ba ma yana kan kujerar, har ka zo ka girma ka zama dan siyasar, kuma ka gama aikin ka na siyasar yana nan akan kujera ka sake dawowa. So in su 'yan siyasa za su bari wannan dokar ta yi tasiri a majalisa a gyaran tsarin mulkin sarakunan gargajiya su samu ƙarfi fiye da yadda suke da shi yanzu, to ina ganin za a samu
Ta fuskacin tsaro ba.
Zai tasiri sosai bayan ma wato ta fuskar tsaro, hatta tarbiyya da kake ganinta, kamar mu a arewa, ina mai tabbatar maka zai gyara mana tarbiyyar 'ya'yanmu fiye da yadda muka tsinci kanmu yanzu, idan sarakunan suna da hurumin da za su iya abin da ya kamata a dokance kamar yadda doka ta ba su dama dacin.
Baya ga wannan labarin, mu tsallaka labari a wata jaridar Daily Post da ake wallafa ta a shafin yanar gizo, inda ta wallafa labarin cewar a ita Aishatu Yusufu ta yi barazanar cewa za su iya kitsa wani zanga-zanga da ta fi 'yan SARS wato muni da kuma tasiri a ƙasar nan. Shin idan aka dubi abubuwan da suke ta faruwa da kuma ita kalamanta, domin barazana ce ga zaman lafiyan ƙasar nan, idan muka dubi abin da ya faru a 'yan SARS, irin kashe-kashe da aka yi, jami'an tsaro fararen hula, asarar rayuka, ababe suka tsaya cik a ƙasar nan da dai makamantansu, shin me za ka yi cewa?
To ai ka san ita Aisha Yusuf ita mai ikirarin radin kare haƙƙin ɗan adam ne, kuma doka ta ƙasa ta ba ta dama ta yi expressing ɗin opinion ɗinta. Tana da hurumin ta faɗi abin da za ta iya faɗa.
Tana da 'yancin faɗin
Sannan kuma ita zanga-zanga a kowace ƙasa ta duniya abu ce wadda tsarin mulkin doka, ba ma doka ba, hatta Geneva Convention na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yarda da zanga-zanga in dai za a yi shi peaceful ba tare da ɗaukan makami ko a je a yi vandalizing ɗin wasu kayayyaki na gwamnati ko a abun ya kai ga har ya kai ga zubar da jini ba.
ko a rasa rayuka
Kuma idan hakan ya faru ba abun mamaki ba ne, saboda wato babu talakan da yake da haƙuri kamar talakan Najeriya. Ni dai ana wa ɗan basirar duk duniya abin da na sani kenan. To kuma shi mutum mai haƙuri kullum, wato gwamnati ya kamata ta gane haka, kada a yi abin da zai kai ga an ƙure wato haƙurin talakan Najeriya. Idan gaskiya ya ɓalle, to wallahi ba za a iya riƙe shi ba.
Na'am, mu dubi kalaman Shehu Sani inda yake cewa yanzu zaɓen Najeriya dawo iya kuɗinka iya shagalinka.
Ya Shagalinka.
Wannan kalma kalma ce wanda take da faɗi, kalma ce da take da harshen damo. Idan marubuta masu shari za su ɗauki wannan kalma kawai, na san irin mu ƙananan marubuta za mu iya rubuta littattafai da dama akan wannan kalma. Ta wani fuska ka kalli wannan kalma?
To ai abu ne buɗaɗɗe, Abdul Fattahi, da gashi nan iya kuɗinka iya shagalinka, duka abubuwan guda biyu. Na farko, a rumfar zaɓen ka ba ma ejen ɗinka kuɗi, ya kasa ya tsare, farashi ake yi, mai ƙuri'a 1,000 Wani ya zo ya ce zan baka 1,500. Wani ya zo da taliya da zani ya ce to kai in 1,500 aka baka, ni zan baka da taliyan nan da zanin da kuma 1,500 ɗin duk ka haɗa, ni dai ka zaɓe ni. So kaga iya kuɗinka iya shagalinka. Sannan in ka tsallake wannan matakin, to ita ma kotun da kanta bata barka ba. Lauya, babu abin da yake da tsada a Najeriya kamar litigation, ko kana da gaskiya.
To, na'am.
Ba abin da yake da tsada kamar litigation a Najeriya. It's too expensive. Duk wani masani zai gaya maka cewa litigation in Nigeria is very expensive. Bari in fassara shi a Hausa kuma masu saurara su ji. Duk masani zai gaya maka cewa shari'a a Najeriya tsada ne da ita. Ba inda take da arha ƙwarai.
Na'am, to lalle dai
So ka gani kalmar Shehu Sani ta zo daidai da abin da ya faɗa: iya kuɗinka iya shagalinka. A rumfar zaɓe an baza kolu, mai kuɗi da yawa ya samu ƙuri'u da yawa, mai ƙananan kuɗi ya samu ƙananan ƙuri'u. Sannan kuma an gama an tattara, baka yadda ba, ban yadda ba, an tafi kotu, nan ma duk dai aljihun ka ne ke motsi, iya kuɗinka iya shagalinka.
Na'am, to ina ganin kalmar Shehu Sani zai iya yiwuwa ya gina ta ne akan zarge-zargen da suke tahowa, musamman ma idan muka zaɓi zabukan da idan muka kalli zabukan da suka gabata, zaɓen da aka yi na shekarar 2023 na shugaban ƙasa da gwamnoni, 'yan majalisun tarayya da na wakilai da na jihohi, da aka yi ta zargin cewar wasu gwamnoni sun yi amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'u. Shin wani illa yake tattare da wato sai da ƙuri'a, wanda ana ganin cewar 'yancin ka ne kake sayarwa? Za ka sayi taliya, a baka taliya ka sai da 'yancin ka, shekara 4 kana wahala ba wata maganar canji. Shin a Najeriya aka ci gaba da tafiya a haka, mafarkin da muke Najeriya ta gyaru zai iya gyaruwa?
To wato wannan kuma ya koma ga shi mai zuwa ya yi ƙuri'ar. E, gaskiyar al'amari yana da damar ya karɓi kuɗin kuma ya zaɓi abin da Yake so, tunda ba wai za a raka ka har rumfar zaɓen ba.
yake so.
Iyakaci dai ka ɗauki ballot papers ɗin. Do wani lokacin za ka gani saboda sakaci na jami'an tsaro masu kula da akwatin da kuma yadda ita hukumar zaɓen ma'aikatanta suka yi compromising, suka ba da haɗin kai, za ka ga agent ɗin da aka ajiye na jam'iyyu, wani har ma leƙa akwatin yake ya gani. Yana kana ɗaukan katin ka na ƙuri'ar da zaka je ka jefa, yana kallon ka, me ka jefa ya sani, in baka jefa mar ba ya sani. To kaga idan aka tsarkake rumfar zaɓen, aka nisanta mutane kamar mita kaza tsakanin agent da rumfar zaɓe da sauransu, to wannan zai ba mu talaka damar in ya karɓi kuɗin ka ko da 10,000 ne, ya je kuma ya kaɗa wanda yake so, ko bai bashi ko kwabo ba. To in su masu kaɗa ƙuri'a za su fara yin haka, to masu ba da kuɗin za su daina. Saboda in ka ba da kuɗin ma ka ga cewa na baya 10,000 10 ɗin, amma ga wanda ba shi da ko kwabo ya kada ni a waccan rumfar haka a waccan, to za su ɗauki darasi. Amma in an ci gaba da tafiya haka, gaskiya ba za ta haifar mana ɗa mai idanu ba.
Na'am. To baya ga wannan labarin, mu dubi taɓarɓarewar sha'anin tsaro a Najeriya, wanda ko a jihar Kwara ɗin nan an samu a wata hatsaniya da ta kai ga misali a rasa rai, sannan da sace wasu a cocin wato ECWA da ke nan a jihar Kwara. Sannan kuma idan muka dubi kalaman shi ƙaramin minista wanda kuma tsohon gwamnan jihar wato Zamfara, Bello Matawalle, inda yake maganar babbar matsalar su na rashin tsaro da yake addaban mutane shine masu sayarwa 'yan bindiga abinci. Shin a daidai wannan lokaci irin waɗannan kalamai na shi ƙaramin minista, ana maganan cewar ba a yiwo batun maganan sai makamai da ake samar da su ba da ƙwayoyi da waya, har ana batun maganan abinci. Shin za mu iya cewa maganarsa daidai yake ne, batun cewar da ake matsalar su shine masu sayar musu, masu sayarwa 'yan bindigan na abinci?
A wannan gaskiya ni a wannan ban shiga ba mu da ba mu shiga layi ɗaya da shi ba. Abinci dai duk ɗan adam ɗin da Allah ya yi baka isa ka hana shi abinci ba, ko a tsakiyar daji yake. Amma kana iya hana shi makami, domin za ka iya bin diddigin inda yake ɗausewa makamin ka hana shi. Ko abinci abu ne wanda in ma ka hana shi zai shigo gari, tunda ai sai ya ɗauko bindigar, sai ya ɗauko bindigar ne ya shigo garin za a gane cewa ɗan bindigar ko. Amma yanzu in ya sako riga irin ta wannan ya shigo gari, za ka gane cewa ɗan bindiga ne shi?
Ba ka ganewa.
To zai shigo ya ci abinci ya koma, amma ita bindigar ba ta ɓuya ai. Duk yanda na kai yanzu in na aje AK-47 a rigar nan tawa, in na zauna za ka ga alamar dai wani abu wanda yake sabo. Haka kuma in tafiya ma nake, za a gane cewa akwai wani abu yana ɗauke da shi a cikin babbar rigata. So ai matakin farko shine gwamnati ta yi ƙoƙari ta gane ina ne hanyar da suke samu waɗannan makamai, A yanke wannan hanya. Sannan kamar da kai magana, ƙwaya da kake ganin ta ba ƙaramin tasiri take cikin wannan matsalar da muke ciki ba, domin mafi yawancin al'amuran wato ita ƙwayar ce ke juya musu wa'annan mutane hankali su je su yi abin da bai dace ba. Babu wani mutum wanda yake cikin hankalinsa a nitse ya je ya ɗauki ɗan uwansa ko ƙaninsa, domin a ciki har 'yan uwansa suna ɗauka. In ba a baka kuɗi ba, ka sa wuƙa ko bindiga ka yanka shi. In dai kana cikin hankalinka a matsayinka particularly na musulmi wanda ka san zaka mutu ka tarar da Ubangijinka, to ai yana da wahala ka aikata to. Amma ita ƙwaya tana iya juya maka hankalinka, duk wa'annan tunanin ka ɗauka babu su ma, sai bayan ka aikata sannan ka dawo cikin hankalinka. Sannan kuma wannan bai hana ka sha an jima ba, gobe ma za ka sake sha. So kaga waɗannan abubuwa su ne abin da gwamnati ya kamata a ce ta tsaya ta yi yaƙi da su sosai, hanyar da makaman suke shigowa, da kuma kamar yadda kai magana, su masu safarar ƙwayan nan a sanya za a dinga musu hukunci mai tsaurin gaske, zama gani ga wani ya isa wani tsoron Allah.
Na to wannan haka yake. A ranka daɗe, ina ganin da daidai wannan lokaci za mu ɗan dasa aya, wanda za mu je hutun rabin lokaci, wanda shi zai ba mu dama idan muka dawo mu ba masu kallon mu dama domin shigowa cikin shirin su bayyana nasu ra'ayin dangane da labaran da aka karanta aka kuma yi sharhi da su. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanta muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a safiyar yau Litinin 13 ga watan Nuwamban shekarar 2023. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da tofa ku albarkacin baki. An duka sai mu ce a dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Muna fatan kuna bibiye da mu, kuma sannan layukan mu a buɗe suke a halin yanzu, za ku iya fara kira.
To barkanmu da To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Masu kallon mu, ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye don bata taku gudunmawa. Ga dai kiran mu na farko. Allah, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdul Fattah, barka da asuba.
To barkanka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
To, yau kana magana ne da Kwamarar Nasir Umar Gobir.
To lalle kwana biyu.
Kwana biyu.
To Kwamar Nasiru Umar Gobir, ina gudumawar ka ci abin da muka tattauna?
To, a gurguje ina wa babban bako barka da safiya.
To yana amsawa.
Da fatan ya zo lafiya kuma ya tashi lafiya.
To alhamdulillah.
Gudunmawar da zan bada a gurguje, zan fara da maganan gwamnan Zamfara.
To.
A sati 2 da ya wuce, gwamnan Zamfara, mutane kare rajin haƙƙin ɗan adam da sauran al'ummar Najeriya sun yi zanga-zanga a kan shi, saboda ya yi gwamna a jihar Zamfara shekara 4, an ga yadda makaman rashin tsaro da kashe-kashen al'umma.
Tsohon gwamna
a zamanin mulkin shi aka yi a jihar Zamfara, amma bai kasa magance komai ba. Sannan kuma na biyu, a harkan akan corruption da ake zargin su da shi, wato cin hanci da rashawa da kwashe kuɗaɗen al'ummar jihar Zamfara da yi. Saboda haka ba zan ga laifin shi ba idan ya ruɗe bai san abin da zai faɗi ba, faɗa magana wanda ya ce wai a hana ma ɗan ta'adda abinci, a toshe hanyar da suke samun abinci, shi zai kawo wai sauƙin matsalar tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Wannan, Malam Abdul Fattah da babban bako, ina tsokaci akan wannan da sauran al'umma da suke sauraron mu, ya nuna cewa a kowace gwamnati za ta ɗauki minista, to ta ɗauki minista wanda ya san haraka akan abin da za a ɗauke shi a kai. Wato bai yiwuwa gwamnati ana fama da matsalar tsaro, ana kashe al'ummar Najeriya, a ce an ɗauki mutumin da bai san komai game da harkar tsaro ba, an kawo shi an ba shi ministan tsaro Najeriya. Wannan yana nuna mana da cewa ana gatanta mutane ne a kawo su a minista domin su samu kuɗi, ba domin su yi ma al'ummar Najeriya aiki ba. Wannan shi ne makasudin da ya sa ɗan siyasa, idan ni harkar noma na sani, to.
Shugaban ƙasa in yana suna yana iya ɗauka na ya bani ministan kuɗi a Najeriya, kuma babu wani wanda zai magana, babu wani wanda ya ce komai. Su talakawan Najeriya ba su isa su yi magana ba su ce don aka haka nan. Ba mu da constitutional right. Ɗan Najeriya ƙarya ne duk wanda ya ce maka, Malam Abdul Fattah, muna da constitutional right a Najeriya, muna da haƙƙi na kanmu mun ɗan Najeriya, wallahi tallahi ƙarya yake. Duk ɗan Najeriya bai da shi. Saboda haka idan mutum ya zama shugaba, abin da ya ga dama shi yake yi. Da Tinubu zai ɗauki ɗan shi Sheyi ya ba shi ministan tsaro, ba wanda ya isa ya magana. Wannan kenan. A magana akan zaɓe da aka yi a Kogi, Bayelsa da Imo State. Malam Abdul Fattah, Allah ne ke kunyata al'ummar Najeriya, musamman lokacin da muka riƙa zagin ɗan PDP, lokacin da gwamnatin PDP tana mulki, muka kawo addini muka sa. An yi lokacin da ko ɓanna yaro ya sai a ce ya yi PDP. Amma yau ga shi abin da PDP ta yi a zamanin su Obasanjo zuwa su Umaru Musa, Allah ya gafarta masa, zuwa Goodluck Ebele Jonathan, gwamnatin APC ta zo ta ninninka ɓarna da ƙazanta wadda mai gaske. Sai abin takaici, mawaƙi wanda ya ba da gudunmawa a jam'iyyar APC, wanda a lokacin da Rarara in yana waƙa za ka ga hatta da malamai suna sauraron Rarara yadda kasan yana wa'azi. Na wannan a wasu a ƙauyuka na nake gaya maka wannan, wallahi in ana sauraron Rarara yana waƙa, yadda kasan yana waƙa, yana karanta, yana wani bege na annabi, haka ake sauraron Rarara. Amma yau an wayi gari Rarara ya zo ya yi fatali da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta shekara 8, ya yi dama-dama da ita, ya ce duk abin da aka aikata a aikata gwamnatin nan zalunci. Yana nuni da cewa wata 3 ma na wannan gwamnati ya fi shekara 8 na gwamnatin APC. Saboda haka mutanen Najeriya ba su san abin da suke yi ba, ba su san abin da suke yi ba. Shi yasa har gobe suke sake zaɓen gwamnatin APC. Saboda haka mu babu komai, su ci gaba da zaɓen
Nasir Gobir, ta da fatan za ta kai ta wasu suna
₦10,000, ₦5,000 su jefa ƙuri'a. Mu da izinin Allah ta'ala, Allah ta'ala ba zai hana mu abin da za mu yi ba, ba zai hana mu abin da za mu ci ba.
To muna godiya.
Duk bakin da Allah ya tsaga, Allah ya ba shi abinci.
Kwarai da gaske, wannan haka yake. Kuma da Nasir Gobir, muna godiya.
Su ci gaba da tabbancin su.
To muna godiya, Kwamar Nasir Gobir, muna godiya. Wasu suna bisa layi. To muna godiya sosai, ya ba da gudumawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To gashi marasa wannan kira. Masu kallon mu, shirin jaridun mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira da ha ila yau. Ina ganin masu kallon mu, ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da irin labaran da muka karanto, bakon mu kuma ya yi sharhi akai. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. To Habu ga kantin sauƙi daga Dabai, jihar Katsina, ina gudumawar ka?
Eh, Abdul Fatah, barka da safiya, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ina gudumawar ka?
To masha Allah, kuma bako barka da zuwa wannan gida.
Barkanka dai.
Allah ya kuma mana da shi gida lafiya tare da abokiyar aikinka.
To amin ya Allah, ni din fa.
Ni zan yi sharhi.
A'a, Habu ga kantin sauƙi kace bako da kuma abokiyar aiki, ni din ko fa?
Eh, ai kai ba ko da gida.
Oh, to.
Sai na fara zuwa Abdul Fatah, duk da ke inda bugo waya ce mun da ni ce mun kake yi a gaggauce a gaggauce, ko da ni ne zan fara bugo, ko da ni ne lambar din zan fara bugo muku waya.
Oh, shi yasa ni ba mun addu'an ba.
Sai ka ji ka ce mun in tafi, a'a kai ma na fara gaiwa, sai ka ji ka ce in tafi a gaggauce.
To bismillah, dama gare ka.
Ga ni kuma yanzu suka wannan da koyar da nake kallo, wallahi saboda tashar ku kaɗai na sai wannan rukunin nake kallo, ban tashar da nake kallo kan sa har in tashi shago ƙarfe 9 na dare.
To muna godiya.
Kuna kun sa waƙoƙin da ba na so, ba na iya kawar tashar nan, ita nake kallo kuma ita nake kallo.
A ashe kana nishaɗantuwa. Na'am.
To alhamdulillah. To wato ni abin da ke so in sharhi akan shi, akan shi wannan maganar wannan na Kaduna ɗin nan wanda ke
Shehu Sani, iya kuɗinka iya shagalinka.
Yau iya kuɗin ya shagalinka. To maganar da ya haɗi wannan shine abin da ke faruwa.
Duk da har su manyan shugabannin nan sun gano cewar zaɓen nan iyaka kuɗi ya shiga nan. Ni a yanzu mu gaskiya mu a ayyuka dai yanzu dai a ce an tsaya an yi zaɓe na gaskiya wanda talaka zai ce gashi ya more kuma ya ji daɗin abin da ya zaɓa shi aka bashi. Yanzu a nan Najeriya yanzu duk iya gaskiyar ka, kishin ka da Najeriya, duk sanda kai ke ka kawo ma Najeriya taimako domin mutane su amfana, in dai har baka da kuɗin ma da zaka tsaya zaɓen, to wannan kudirin naka ba zai kai ga gaci ba. Kaga cewar an samu targaɗo kenan. Yanzu akwai inda an san masu himma ne, masu taimako ne, wanda za su taimaka ma Najeriya nan, amma kuɗin ma da za su iya yanka a jam'iyya ma a jam'iyya ta tsayar da su zaɓe ba su da yawan kuɗin. Ka gani? To kaga ire-iren waɗannan mutanen an yi asarar su kenan, tunda ba an tsawwala ma kuɗi. Amma in kana da kuɗi yaran kai ne ma ɗan ta'adda ma, ko kai ɗan ta'adda ne, in ka fito kana da kuɗi, wallahi tallahi za a sayan maka da katin jam'iyya, kuma za a tsaye da kai zaɓe, kuma za ka maka zaɓen. Kaga ɗan ta'adda ya samu zaɓe, ɗan ta'adda ya samu zaɓe, kaga zai ƙara ƙauye waɗanda suke ta'addancin ƙarfi domin su ci gaba da ta'addancin su. To ya kamata a ce ita ne gwamnati, ita ya kamata ita gwamnati ta tsaya da ƙafafuwanta, ta tsaya da ƙafafuwanta, ta kawo ainihin tsare-tsare waɗanda cewar in an shirya zaɓen nan ba wani talaka ko wani abu, duk wanda ya ci zaɓen nan a ɗauka a bashi. Kuma duk wannan lalacewar zaɓen ya ƙara faruwa ne a lokacin Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya tsoho wanda ya sauka na nan jihar mu. Allah sa ma yana saurariya abin da ke faruwa. Buhari ɗin nan ya fito takarar shugaban ƙasa, an ba shi wahala, an ba shi wahala, ƙarshe ma aka kai kotu a fatattaki da kotun shi. Amma da Allah Ubangiji mu Allah ya ba shi nasara, ya kama ainihin madafan iko, maimakon amfani da damar shi ya tsaya ya tsara, ya tsaya ya yi tsari mai kyau a kan hanyar zaɓen nan, ƙananan hukumomi a ba su yancin kansu. Ya yi ƙorafi ƙorafi akan cewa kuɗaɗen da ake fito da ƙananan hukumomi a ba su su zo direct, su ne talakawa suke amfana da su. Tunda Muhammadu Buhari ya hau ƙasar nan bai yi komi a kai ba akan maganar zaɓe, shi ma bai yi komi a kai ba, sai akan maganar kotuka shi ma ya sha wahalar kotu, Buhari ya sha wahalar kotu. Amma tun da ya hau bai yi garan bawul akan kotukan da ke ƙasar nan ba. To shi sanya ka ga abubuwan a yanzu tana da an jona kan yadda ake jonawa. Fatan ma'anan Allah Ubangiji Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu, su kuma talakawa su daina yin kwaɗayin abin da ake ba su ranar zaɓe, su tsaya ko an ba su kuɗi su wasa su riƙe, amma su zaɓi 'yancin kankin kansu wanda zai tafiya musu da kitse a cikin ta. Abdul Fatah, ina ku godiya, ku tashi lafiya. Daga Abu Oga da Kantin Sauki da jihar Katsina.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
To Hajiya, barka da shigowa.
Kade a Salamatu ce daga Katsina.
To barka da shigowa Hajiya, ina gudumawar ki a cikin shirin?
Barka da zuwa, mun ji kuma muhimman batutuwan da ya yi magana a kansu.
Na'am.
To san ana magana 'yan ta'adda, 'yan ta'adda. Kowa ba 'yan ma ta'adda kawai ke gare mu ba, wa'annan masu shaye-shaye. Muna kyautata zaton to hukumominmu da suka bar mu cikin yunwa da kishirwa da talaka na cikin azaba, su kuma me suke tsotsawa? Eh, ko lemu suke sha? Ai ina ga duk mutumin da yake da imani ya ga yadda talakawan shi, kuma talakawan nan su suka zaɓe shi, kuma sannan a ce yana azabtar da su cikin wannan halin kunci da yunwa, to su ne za mu kira su. Eh, Abdulfatah, na baka wannan abin da na baka wannan shari'ar wanda kake hukuntawa cikin zalunci da mu talakawan da mu muka zaɓe su, mu muka kai ƙuri'ar mu muka zaɓe su, ɗauki haka tunda da wanda ya zaɓen da wanda bai zaɓen ba duka dai an ce sun ci. To mu kuma azabtar da suke mana su ne suke sha. Tambayar da muke maku kenan.
Na'am.
Ai gaskiya gaskiya ba wai ɗan bindiga kaɗai ke shaye-shaye ba, muna da alamar tambaya a hukumomin Najeriya, su ne suke sha suke azabtar da mutane cikin wannan abin ga da abin da ka gani. Wallahi tallahi daga hukumomin mu ya tashi ya kai ga 'yan bindiga, wallahi.
Sai sun tsana sai su tura musu su
Wannan ɗan lokaci kaɗan za su ɗauka su kiliyar, amma sai a yi ta 'yan bindiga, 'yan bindiga, ga hukumomi suna kashe 'yan Najeriya da yunwa da kishirwa da fatara da babu abin da babu. Ciwo ya same ka ba ka je kuma asibiti na gwamnati sai ka ci baka azaba sannan ka samu maganin malaria ma. Wannan kuma maganin malaria babu.
To ka gaya mini, shin hukumomin nan, shugabannin nan suna cikin hankalin su san abin da talakawan su ke ciki? In suka kashe talakawa, to gobe sai mu ga wane ne zai zaɓe su. Ai gaskiya ce, gaskiya ce, muna cikin matsala, ko Allah dai bai saka mana matsalar batun da Allah yana dai kiyayewa. Wanda za su mutu yunwa ta kashe su su mutu, wanda suke da rabon ganin ba su gani. Amma wanda gaskiya kenan, ba wai yan bindiga kaɗai suka dame mu ba, mu ma har hukumomi su dame mu, saboda ana magana tallafin man nan, ana magana tallafin man nan, har yanzu ba magana a mai da wannan subsidy din, a samu a yi, a samu a samu sauƙi. Kullum sai karya a ce za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, ba abin da muka gani. To ka gaya mini, mutane masu hankali, mu ma yan Najeriya muna da hankali, mun san fa abin da muke ciki. Talakawa da ana azabatar da su, ya za a yi ka samu abin da kake so? Ko ba ka tunanin Allah gobe yana iya canza komi? Kana tunanin kai ka hau kenan a wurin kuɗin gwamnati ka kenan har abada? To tsoron Allah gaskiya.
To muna
Idan kai alƙawari a karya, in ba ka amana ka ci, in aka yi magana kai karya, haka hukumomin mu na Najeriya kawai wasu mulki ake so.
To muna godiya Hajiya, muna
Ubangiji Allah shige mana gaba, Allah ka shige mana gaba, Allah ka mana maganin wannan hijira ya muku lafiya. Amma tambaya ta na sa ta a gare ka, Abdul Fatah.
To ina ganin tunda bako mai nan zan ba shi tambayar sai ya amsa mana ita.
Ya amsa gaskiya.
A to ai aka tambaya.
Da to, assalamu alaikum warahmatullah.
Abdulfata, ina kwana, ina gajiya?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Haruna Aliyu ne, ina babban bako da abokin aikin ka, barka da haka.
To muna godiya, barka da shi.
A wato ni abin da zan iya taliki a kai shine maganar zaɓe da farko. Wato yanzu a ƙasar nan ba zaɓe ake yi ba, Abdulfatai. Kuma shi talakar Najeriya ya sani dimokuraɗiyya dai an riga an kashe ta, wannan shi ne ta farko. Saboda yanzu babu wani abu ga talaka zai ɗauki yatsan zai dangwala kuma a ce wannan abin da dangwala shi ne fito a matsayin sakamako. Ana amfani da jami'an tsaro da jami'an hukumar zaɓe a yi ciniki da su, nawa za a ba ku, nawa za a ba mu, a canja takardun zaɓe ko kuma a canza sakamakon zaɓe. Wannan shine abin da ke faruwa a Najeriya, kuma kowa ya sani. Shugabannin da suke wani abin sun sani, mu talakawan mun sani, jami'an tsaro sun sani, su shugabannin hukumar zaɓe sun san iya abin da ake yi. So shi yasa idan aka ce za a yi zaɓe a ƙasar nan, in dai zaɓen ya shafi da kan sanata, shugaban gwamna zuwa shugaban ƙasa, abu ne kawai da rubutawa ake ko kuma sayansa ake yi. Abu ne kamar wanda ake kai shi kasuwa, wanda ya fi kuɗi ya biya ya ɗauka. So mu muna roƙon hukumar zaɓe a daina yaudarar mutane, ana ƙirƙiro su sabon dokoki, ana ɗiban kuɗin ƙasa ana kashewa na ƙarya. Duk abin da aka yi gaba da hukumar zaɓe a ƙasar na gyaran hukumar zaɓe, wallahi ba zai tasiri ba in dai wannan kundin tsarin namu, mulkin tsarin namu da ya buɗe ƙofofi na yin ta'addanci, na yin corruption, wato cin hanci da rashawa, ya ba da damar a yi su ta yadda ake so. Wallahi babu wata hukuma da za a kawo ta a ce an bi ka'idar dokar ta, saboda constitution ya riga ya lalata duk wata hanya da zaɓe ta gaskiya. Wannan shi ne abin magana kan zaɓe. Kuma kan za a ce wai a ƙaramar hukuma wai jam'iyya guda ɗaya ta samu ƙuri'a 100,000 da sannan abokiyar adawa ta ake tana ƙuri'a 200 da ko 300 da. A ina ne wannan zaɓen aka taɓa yi? Ai mutum ko a gidansa ne na aka kaɗa ƙuri'a sai ka samu wani da saɓanin ra'ayi da shi fiye da irin wani adadin, bari a ce kuma karamar hukuma guda. Wannan shi ne irin kuma sakamakon da za a fito da shi, kuma sannan a gaya wa duniya, sannan duniya ta karɓa wannan zaɓen. Wannan ai ba abin da hankali zai ɗauka ba ne. Shi yasa zo a ƙasar nan aka mai da zaɓe ko da kawai harka ce ta kuɗi ko ta ƙarfi. Wannan shi ne. A sai kuma maganar abin da ya shafi a maganar tsaro. A wato tsaro, mun riga mun faɗa a ƙasar nan cewa in dai soja bai koma bariki ba, in dai soja yana waje, to kan magana ka samu tsaro a ƙasa, kowace irin ƙasa ce ba, magana ka samu tsaro a cikin ta, wannan tatsuniya ce. In Najeriya ana so a samu dama dama tsaro, a mai da soja bariki a killace shi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Amma in ba haka za a yi ba, za mu yi ta magana ne a guri ɗaya, muna zuwa muna dawowa, muna zuwa muna dawowa, kawai ana wahal da kai. Wannan shi ne gaskiyar magana. A tashi lafiya.
To muna godiya, Haruna Aliyu Ningi.
Masu kallon mu, saboda lokaci za mu ba ku haƙuri a daidai wannan lokaci, za mu da wato a daina ɗaukan kiraye kirayen ku saboda lokaci, inda za mu ba wa shi bakon mu dama domin yi mana tsokaci, domin ku akwai wato wata babbar tambaya da Hajiya Salamatu daga jihar Katsina ta jefo mini ni ta ce mun ni in amsa. To amma da tun daga bakon mu kuma dama mun gaito shi ne saboda ansa tambayar ne. To ranka dai, ina ganin tambayar nan za mu baka. Hajiya dai ta ce akwai zargin da ake ganin cewar a wasu waɗanda suke shan muggan miyagun ƙwayoyi su suke aikata wannan aiki. Ta ce to su kuma wayannan me suke tsotso? Ni don ni sai daga baya ma na iya gane me take nufi.
Abdul Fatai, ka san live ne, gidan talabijin muke. Amma dai gaskiya tambayar Hajiya tana da Tana da nauyi, to amma zan ba da amsa ni ma a karkace.
nauyi.
Ta tambaya me suke sha. To lallai gaskiyar al'amari, in dai za ka bibi masu riƙe da madafan iko a ƙasar nan, to za ka yi mamaki kuma za ka yi koma kai tunani irin na Hajiya ɗin.
Allah sarki.
Saboda ya kamata dai mutumin da yake cikin nutsuwa da hankalin kansa, to in har ka zama an baka amana na al'umma, to at least ya kamata ka san me al'ummar ka suke ciki.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan ka duba abun namu, wato kamar shugabanninmu ba san ma abin halin da muke ciki ba.
Gaskiya.
To kaga abin da Hajiya ta faɗa, in ma ba sa sheƙa wani abu wanda yake kawo musu da hankali, to akwai sakaci, akwai kuma rashin kulawa da talaka. Wannan shine amsar da zan bayar. Ba zan ce suna shan wani abu ba, amma dai kam to an ajiye zuciya a baya.
Na'am, Haruna Aliyu Ningi, ɗaya daga cikin mawakan jam'iyyar PDP a ƙasar nan daga jihar Bauchi, ya yi wani magana wanda kuma tana da muhimmancin mai da hankali a kanta, da yake magana matuƙar ana son batun tsaro a ƙasar nan, to ya kamata dole ne soja ko ya koma bariki je zamansa, a bar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro na farin kaya su yi waɗannan aiki.
Eh, abin da ya faɗa daidai ne, to amma matsalar shine alƙalman su 'yan sanda da kamar civil defense yawansu ya kai su
Iya magance.
Su iya magance wannan al'amarin. Shine abin da ya kamata mu duba a tsarin mulki na ƙasa. Kowace ƙasa dama jami'an 'yan sanda su ne masu kula da harkokin cikin gida na tsaro na ƙasa. Shi kuma soja abin da ake magana shine defending din territorial integrity na ƙasa kenan, ma'ana ya yi ƙoƙari ya kare ƙasa ko da wata ƙasa za ta kawo mana hari ko fin ƙarfi, to shi aikinsa kenan ya tabbatar da ya murƙushe wannan harin. Amma shi ɗan sanda dama shi ne mai kula da abin da ya shafi harkar tsaro na cikin gida.
To menene?
To amma alƙalman su bai kai yadda za su magance al'amuran ba, saboda haka dole a fito da su sojojin su taimaka musu.
Su kaɗai.
Sannan kuma makaman da su 'yan sandan suke da shi, in ka duba kayayyakin aikin nasu bai kai ƙarfin na soja ba, kuma su 'yan ta'addan nan sun samu makaman wadda 'yan sandan ba za su iya karawa da su ba, inda su 'yan sandan ne su kaɗai.
To wannan haka yake ranka. Ina ganin muna godiya da amsa wannan gaita da kai. Ina ganin duka duka a nan za mu tattara ina mu da sa'a a cikin shirin. Alabashi mun samu wani lokacin wani gaba za mu ƙara gayyatan ka. Muna godiya da amsa wannan gayyata ta mu da kai. Masu kallon mu, duka duka a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma abokan aikin mu da suka taya shirin ya zo muku. Da haka nake wani fatan mu cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya shige mana gaba a cikin al'amuran mu, tare da abokiyar
Fatima Muhammad Mudi muke cewa a huta lafiya.
To ni ma na gode, Abdul Fatai.
Tare kai wani godiya.